وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. To ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya mana gamdakatar ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata. Yau muna 2 ko 3 ga wata, 2 ga watan huɗu kenan ko, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445. Idan ba a mance ba, yau ita ce ranar 15 ko? To 17. To yau muna 17 ga watan 10 shekara ta 2023. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, a masallacin Masjidu Nurul Islam da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba ko fara karatun wannan littafi na Mufsidatul Qulub ko? To wannan littafi ana ta sa rana ana ɗagawa, ana ta sa rana ana ɗagawa. Da fatar 'yan uwa za a yi ta haƙuri domin abin da Allah ta'ala ya so shi ake yi. To kamar dai kullum a wannan majalisi yana nan da ransa, kuma abin da aka saba yi a majalisin bi iznihi ta'ala wa ƙudratihi ba dainawa za a yi ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana taimako. To akwai baƙi da muke da su wanda insha Allah za mu gabatar da baƙi ɗin bayan sun kammala sallah, tunda Allah ta'ala ya kaddara sun iso. To bayan sun gama sallah insha Allah za mu ci gaba da abin da ya tara mu. Akwai 'yan saƙonni guda biyu zuwa uku da nake so na ɗan isar zuwa ga 'yan uwa. Ba don komi ba, majalisin karatu shine inda in wata matsala ta taso ya zama wajibi a yi wa al'umma bayani domin su fita daga abin da suke ciki na ko rudani ko rashin fahimtar abin da yake daidai. Babu ko shakka mun san halin da ake ciki na yaƙi da ake kafsawa tsakanin Falasɗinawa da Yahudawa. To mu a wannan majalisi ba baƙi ba ne da za a gaya wa su waye ba Yahudi. Mun san waye ba Yahude, ba buƙata a nan dai a mana dogon bayani. Waɗannan Falasɗinawa wasu ba su san komi a kansu ba, amma ma'al asafi shadid za a ga sun ci gaba da yin wasu maganganu. To abin da ya fi ɗaukar hankali, a wasu 'yan uwa ahalus sunna suna jingina 'yan Hamas cewa Hamas 'yan shi'a ne, don haka ma suke samun taimako daga 'yan shi'a. Wannan ita ce bittahadid gabar da nake so in ɗan faɗi wasu kalmomi guda biyu kafin isowar malam. Waɗannan 'yan Hamas alal haƙiƙa ba 'yan shi'a ba ne. Magana ta gaskiya, magana ta adalci, waɗannan 'yan Hamas ba a da wani abin da ya tabbatar da cewa 'yan shi'a ne. Waɗanda suke jingina Hamas cewa 'yan shi'a ne, hujjarsu ba ta wuce taimako da suke samu daga Iran ba, da taimakon da suke samu daga Hezbollah, da taimakon da suke samu daga ƙasashen da ke da alaƙa da shi'a. Bahaushe yana da wani karin magana, ya ce mutumin da ruwa ya ci shi ko takobi aka ba shi, kamawa zai yi. Saboda yanzu me yake nema? Taimakon yake nema. Yanzu wannan yaƙin da ake yi, magana ta saboda Allah, mun ga taimakon ƙasashen da ke ƙarƙashin shi'a, kamar Lebanon, kamar Iraki, kamar Hezbollah. Galibanin suna ƙarƙashin 'yan shi'a ne. Mun ga gudunmuwarsu ƙarara ta zahiri banda ta ɓoye ga waɗannan bayin Allah 'yan uwa musulmi 'yan Hamas. Ƙasashen Larabawa da suke da aƙidar sunna, wallahi mun ji kunyar gazawarsu, domin gazawarsu ta bayyana a fili.
A matsayinka na musulmi, in za ka yi bayani fa dole ka yi adalci, ko ba haka ba? Ko da 'yan Shi'a an san ba mu ƙaunar su ɗarfata ayin ko kaɗan, amma a nan wurin me ka iya? Wayanda ya kamata su yi abin da ya kamata ba su yi ba, sai wani ya tsallako yana yi. Ashe kaga dole su karɓi taimakonsa. Kai ko da ƙasar kafirai irin Rasha da Koriya da suke goya wa Falasɗinawa baya, North Korea da Rasha, ai kaga ba a ƙi karɓar taimakonsu ba, matuƙar sun kawo musu taimako na makami ko abinci a lokacin da sauran duniya suka ba su baya. In dai wannan ita ce hujja cewa taimakon Iran ga Hamas shi ke nuna cewa Hamas 'yan Shi'a ne, wannan ba hujja ba ce. Jama'a, mun fahimci abin? Babu hujja a ce domin Iran na taimaka musu. Idan kuka lura, 'yan Shi'a a duniya gaba ɗaya da kuma nan Najeriya suna da wata ɗabi'a. Daga cikin hanyoyin da suke janyo hankalin mutane zuwa gare su akwai taimako, wanda wannan taimako ana buƙatar a ce mu ma mun rungume shi ɓangaren ahalus sunna. Idan ka ɗauki nan Najeriya, in banda ina gaban abubuwan da zai yaɗu a duniya, maganganun da zan faɗa ba za a ji daɗinsu ba, kuma gaskiya ce. Jama'a, muna fahimta? Amma bari mana jirwaye mai kaman wanka. A abin da muka sani a nan ko nan Abuja, to 'yan Shi'a ne za a haɗa kuɗi a sai motoci, a sai keke napep, a sai abubuwa na neman arziki, a ɗau mota a baka, ce ka biya rabin kuɗin ka riƙe motar. An siyo ta naira miliyan 1, ce ka biya 500,000. A siyo keke napep, a ce ka biya rabi. Ai kaga ko mutum bai dage akan Shi'a ba, sai ya dage, ko ba haka ba? Wannan abin da suke wa sun janye matasa da yawa. Ban so in buɗe bayanin. To wannan irin taimakon da 'yan Shi'a suke a nan Najeriya, suna janyo matasa da shi, su ba wani jari, su ba shi aikin yi, a biya masa makaranta, a lokacin da ahalus sunna muke da rauni. Idan an faɗa kuma a ce an zage mu, ba zagi ba ne, ana faɗa maka cewa waɗancan waɗanda ba kai ba suna yin aiki tukuru da gaske. To irin wannan taimakon da ka gani ana yi a nan Najeriya, irinsa ne ƙasar Iran take yi ga ƙasashen da ko yankunan da suke da talauci. Za su kai musu taimako, sai su haɗa musu da aƙidar Shi'a. Jama'a, muna ganewa? Amma idan muna so mu yi adalci, 'yan Hamas ba 'yan Shi'a ba ne, na farko kenan. Abu na biyu, ko da 'yan Hamas 'yan Shi'a ne, ni ga fahimta ta, duk da dai cewa ɗan Shi'a da Bayahude ɗan juma ne da ɗan jummai, amma gara gara da baƙi ƙirin gara baƙi-baƙi. Don haka gara a taimaki ɗan Shi'a a gama da Bayahude, sai a dawo kan ɗan Shi'a. Jama'a, muna ganewa? Sai a dawo kan ɗan Shi'a. Don haka ko da Hamas 'yan Shi'a ne, to dai gara su da Isra'ila ko gara su da Yahudawa. Jama'a, muna fahimta? Ni wannan ita ce fahimta ta, gara su da waɗancan a fahimta ta. Don haka masu tunanin cewa 'yan Hamas 'yan Shi'a ne su janye wannan tunani, ba daidai ba ne, kuskure ne. 'Yan Hamas mutane ne babu irin wanda babu. Akwai 'yan ɗariƙu, akwai 'yan Shi'an, akwai ahalus sunna, amma waɗanda suka assasa su an fi karkatar da su zuwa ga sunna ɗin. Wannan ita ce magana wanda ta fi karkata zuwa ga daidai. Allah ta'ala ya taimake mu ya ɗora mu akan daidai. Yan uwa, sai abu na biyu, matsaloli a ƙasar nan sun kai sun kawo. Ina son in yi tsokaci akan matsalar 'yan bindigan nan, 'yan bindiga, bandit da ake fama da su. Waɗannan 'yan bandit, to dai alamu na gwada ba a iya murƙushe su da ƙarfin soja kaɗai ko ƙarfin makami kaɗai. Zuwa dai yanzu an ga haka, domin al'amarin baya canja zani, sai dai ya canja daga gari zuwa gari. Babu ko shakka kun saurara kun ji yadda muka yaba wa gwamnan Katsina Dikko Raɗɗa akan ƙoƙarin da ya yi na ƙirƙiran waɗanda za su iya fuskantar irin wannan ƙalubale. Tabbas ya kyauta, kuma na roƙon Allah ya saka masa da alkhairi, domin da sauran gwamnonin za su yi haka, ana ganin za a samu wani ɗan ɓangare na tsaro. To amma duk da haka a sani cewa waɗannan 'yan bindiga wasu mutane ne da suka fita daga cikinmu, bi ma'ana 'yan uwanmu ne musulmi.
Ai babu mai shakka akan wannan ko? Kuma 'yan uwanmu ne da muke da yare ɗaya, muke magana da harshe ɗaya galiba ne. Don haka kullum kiran mu ga waɗannan 'yan bindiga, na san cewa saƙon nan yana kai musu, don ba abin da ba su ji. Har za ka ji suna cewa mun ji malami kaza ce kaza. To tunda ku 'yan bindiga su Bello Turji da Dogo Gide da ire-irensu, Allah ya sa kuna jin mu, to mun fi ba ku shawara ku zo a yi sulhu da ku. A daina haɗa kai da ku ana kashe 'yan uwanku musulmi, wanda la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah ta haɗa ku da mu. Kuma ba ku da wasu 'yan uwa da suka fi mu, mu ne dai 'yan uwanku musulmi, kuma duk wanda kuke kashewa ɗan uwanku ne musulmi. In dai kuna jin mu, to muna kiran ku wasulhu khair, mu ma mun yadda ku zo a yi sulhun da ku. Ku kuma gwamnoni, ko da kuna da yadda za ku yi, duk wanda ya aje makami, kamar yanzu jihar Katsina, wannan ƙoƙarin da aka yi, wasu 'yan bindiga na iya zuwa su ce sun yi surrender. Idan mutum ya ce ya yi surrender, a karɓe shi, a kyautata masa zato, a karɓe shi, a yi ƙoƙarin mai da shi mutumin kirki, bal a ɗora shi akan hanyar ilimi da neman ilimi. Domin idan aka ci gaba cewa yaƙin za a yi ta yi, na farko ba wanda yake da garantin ran da yaƙin zai ƙare. Haka ne, har yanzu ba mai garanti, kullum abin yana zuwa da sabon salo. To idan an gwada wata hanya bata ci ba, me zai hana a gwada wata hanya? Idan ka lura da wannan fitinar, a arewacin Najeriya kaɗai take karewa. Wani babban malami sun je jihohin Yarbawa, suka sauka a jirgi, daga inda suka yi tafiya kusan kilomita 200 ko 300 ko fiye da haka nan, suna zagayawa, ya ce wallahi yanki ne cikin kurmin daji, amma hankali kwance kamar kana yawo a Saudiya. Amma mu yankin mu fa, yankinmu na arewa an ruɗa shi, an haifar masa da matsala. Yanki ne da yake cikin damuwa, yanki ne da yake cikin tashin hankali. Don haka muke jan hankalin shugabanni, gwamnoni, shugabannin ƙasa da jami'an tsaro. Idan aka samu 'yan bindiga suka ce sun yarda da sulhu, kamar yadda aka yi sulhu da ɗan Niger Delta, su ma a yi da su. Idan wani taimako suke buƙata na sana'a, a yi musu. Idan wasu bukatu ne da bai gagara ba, a taimaka musu don wannan fitina ta mutu. Muna roƙon Allah ta'ala ya kashe wannan fitina. Muna roƙon Allah ta'ala ya shiga zuciyar waɗannan bayin Allah 'yan bindiga. Allah ka shiga zuciyarsu, kuma Allah ka sa haske a zuciyarsu su gane gaskiya, su daina abin da suke na tadawa 'yan uwansu da yankinsu hankali. Allah ka sa su dawo cikin hankalinsu, su gyara kurakuransu, su zo su zama daidai da mutane, su zauna lafiya da al'umma. Allah ka ba su ikon gyarawa. Idan masu shiriwa ne, muna musu addu'a Allah ya shiryatar da su. Idan ba masu shiriwa ba ne, muna roƙon Allah ya murƙushe su, Allah ya wargaza su, ya wargaza shirinsu, Allah ya wargaza su, ya wargaza duk wanda ke taimaka musu. Wannan shine fatan mu kullum ga yankinmu. Kuma kowa ya yi sallah, ya yi addu'a ba dare ba rana. Wannan masifa da ta damu arewacin Najeriya, ta hana noma, ta hana kiwo, ta hana kasuwanci cikin 'yanci, Allah ya kawo mana ta. Kowa ya ci gaba da yin addu'a ƙadarul istida'a, gwargwadon abin da zaka iya. Muna roƙon Allah ya zaunar da mu lafiya. Daga ƙarshe, kafin isowar malam, akwai gaba ta uku da nake son ɗan yin tsokaci a kai. Da na so zan magana can ƙarshen karatu, amma ba laifi a mukammala gaba ɗaya. Duk wanda yake bibiyan kafafen sadarwa na zamani ya ga wani bidiyo na babban malamin musulunci Sheikh Abdulwahab Abdallah, Imam Ahlus Sunna, hafizahullah. Wannan bidiyo da ake yawo da shi, wani bawan Allah ne yake ɗaukan malam ba da sanin malam ba. Shi Imam Ahlus Sunna Sheikh Abdulwahab Abdallah, a dai yanzu a Najeriya ba mu da dattijan sunna kamar shi. Ana ganewa? Dattijan sunna, ba mu da dattijan sunna kamar shi. Me yasa aka ce haka? Duk wani ahalin sunna, ko shine shugaban wa, yana saurara ma wannan dattijon. Ita haiba da girma da ɗaukaka Allah yake ba bawa. Ka iya zama kai ne shugaban ƙungiya kaza ko shugaban ɓangare kaza, amma yadda ka ji ana kiran shi Imam ahalus sunna, to fa Imamu ahalus sunna ne da gaske. Jama'a muna ganewa? Sheikh Abdul Wahab Abdallah hafizahullah. To dan kwanakin nan ya je umara, to sai ya ga wasu mata Suna yin abin da bai dace ba na kuskure, yana tsawata musu, yana musu faɗa a matsayinsa na uba. Sai aka samu wani yana ɗaukarsa a bidiyo. Ka san yanzu abin da matasa suka ɗauko na sharri, kana yawo ko kana tsaye wani yana ɗaukar ka da bidiyo da kyamara baka sani ba, yana maka bidiyo ko yana maka sauti. Wallahi jama'a, idan muna so mu zauna lafiya sai mun tuba daga munafunci. Baya halatta ka kira ni a waya in sa ka a hands free ba da izinin ka ba. Jama'a muna ganewa? Bai halatta duk wanda za ka sa a hands free sai ka nemi izininsa, domin da kai yake magana ko kai rekodin ɗinsa. Akwai lokacin da za mu yi magana da Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, ko Malam Hassan shine shaida, yana wurin. Na ce gabata malam, waɗannan bayanai naka ba ni kaɗai nake son in ji ba, a tare da ni akwai Sheikh Hassan Al-Misri, zan buɗe kan saka a speaker, mu bi za mu ji idan malam ya amince. Ya ce ya yadda. Na buɗe, daga ni sai malam muka saurare shi. Jama'a muna gane wannan? Daga ni sai shi, abinda ya faɗa da abinda na faɗa gaba ɗaya malam ya ji. Jama'a kaga wannan shine ka yi wa ɗan uwanka musulmi adalci. Baya halatta ka sa ni a hands free ko in sa ka a hands free ba da izinin ka ba. Haka nan baya halatta kai recording ɗina ko in yi recording ɗinka. Yana daga cikin hadithin da aka manta, man satara musliman, ko da wani abu ne kai da wani ko wani aibinsa ka gani, to za ka suturta shi, ba ka je yawon neman aibin ba. Ina roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon kiyaye wannan mummunar ɗabi'a. To sakamakon irin wannan ɗabi'a mara kyau, aka samu wani yana rekodin ɗin malam. Shi ba malam ya ce a rekodin ɗin shi ba ne, kuma ba wa'azi ya buɗe ba, a'a, wasu mata ya gani a Madina ɗin suna addu'a suna kallon inda kabarin manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam, suna addu'a suna kallon kabarin manzon Allah. Sai malam yake musu faɗa cewa in ana addu'a ba kabarin annabi ake fuskanta ba, ana fuskanta alƙibla ne. Idan kana addu'a alƙibla kake kallo, ba kabarin manzon Allah ba. Jama'a mun fahimta wannan gyara da malam ya yi musu, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a Sheikh Abdul Wahab Abdullah, gyara ne da yake kan daidai, kuma shine daidai, kuma haka shine tauhidi, kuma gyaran da malam yayi haka yake. To gyaran da malam yayi musu, ya musu cikin yana musu fada a matsayin su na 'ya'ya gare shi ko waɗanda suke ƙasa da shi. To shine wani ya ɗauka ana yaɗawa a matsayin ga abin da ya yi, wato ga wani ko maƙiyin annabi, kamar da 'yan bidi'a ke yaɗawa, ga wani maƙiyin annabi yana cewa kada a fuskanci kabarin annabi. Jama'a ku ci gaba da karantar da tauhidi. Al'umma tana yin nesa nesa da tauhidi. Abin da bai kai ya kawo ba, ɗan ƙaramin gyara sai al'umma su ɗauke shi suna masa unwan take daban-daban yadda zai zama matsala cikin al'umma. Shi yasa dole mu tashi karatun tauhidi, wato ba dare ba rana. Wannan gyara da ya yi cewa ba a kallon kabarin annabi da addu'a, wannan gaskiya ne. Wallahi idan ba mutanen nan suna tsaye ba, mutanen ƙasar Saudiya, da yanzu wannan kabarin na annabi shi za a riƙa zuwa bauta a bar masallacin. Da yanzu can za a bauta. Kuma a haka ma ba kwanan nan wani ya zo yana daga dutsen Uhudu ba. To dutsen Uhudu menene? Menene dutsen Uhudu? Ga mani. Annabi ya ce wannan shine dutsen Uhudu, ɗaya daga cikin duwatsun aljanna, dutse ne da yake son mu muna son shi. Amma wani sahabi ya taɓa ɓantalo shi da za ka je ka ɓantalo shi ka kawo Najeriya kana wautar da jahilai da wawaye? Jama'a kuna ganewa? Ashe idan mutum ya zo da bid'a, ya zo da wani abin da ka iya kaiwa ga shirka, ba dole a haska wa mutane ba, a nuna masu gaskiya. Don haka wannan abin da ya kawo bai canja komi. Da yawan mutane sukan je kabarin annabi sallallahu alaihi wasallam, ladubban da ake yi a wurin na gaida annabi da yi masa sallama da duk abubuwan da ake yi, sai su sauka daga kansu, sai kuma su hau wato sabon al'amari, shine neman taimakon annabin ko kuma neman agajinsa ko neman wani abu a wurinsa. Ba wurin annabi ake neman wani abu ba, wurin Allah ake nema. Wa idza sa'alta fas'alillah, wa idza sta'anta fasta'in billah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan fa ko mun ki ko mun so ita ce gaskiya, Allah ake roƙo. Shi kansa manzon mu Annabi Muhammad da aka je yaƙi, yaƙin bai yi daɗi ba, annabi ya ɗaga hannu, bai ce na ba kaina nasara ba, a'a, sai ce ya Allah, Nasruka alladhi wa'adtani. Ya Allah, yau ina roƙonka ka bani nasarar nan da kai mana alƙawari. Ashe shi ma annabi wa yake roƙo? Allah. Kuma wa ya karantar da mu mu roƙa? Allah. Don haka muna roƙon Allah ta'ala ya sakawa Imam Ahlus Sunna, Imam Abdul Wahab Abdallah, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Kuma muna roƙon Allah ya ƙara mai ƙwarin gwiwa. Ba shi kaɗai ba, duk wanda ya ga irin wannan gyara, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhaful iman. To waɗannan su ne tsokaci da nake so in yi a gurguje, kuma Allah cikin ikonsa ya kawo mana malam. Insha Allahu yanzu malam zai zo ya ga mana wasu kalimat, in ya so daga baya sai mu ɗora insha Allahu. Eh,